Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Tabaraka zul'ula, dukkanin rahama daga gunka ne ta fito.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da shan ruwa, barkamu da wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi azumin da muka yi, ya kuma azurta mu samun rahamarsa a cikin wannan wata da muke cikinsa. Abin da za mu yi magana a kansa, kamar da aka tambaya, shine muhimmancin umra a lokacin watan azumi. Umra ƙaramin aikin hajji ce wadda ana iya ta kowane lokaci a cikin shekara, ba kamar aikin hajji ba da yake yana da watanni sanannu, yana da kwanuka sanannu. Dole ya haɗa da ranar Arafa da ranar sallah da ayyamu tashrik guda biyar, guda uku, kwanaki 5 kenan. Ita umra ana iya yin ta cikin ƙanƙanin lokaci. A lokacin da babu cinkoso ma, mutum na iya kammala ta cikin awanni 2 misali, ko awa 2.5 zuwa awa 3. Abinda ta ƙunsa rukunai guda huɗu ne, guda biyu kawai ke buƙatar lokaci. Da farko shine harama, wato ɗaukar niyya. Na biyu ɗawafi, na uku sa'ayi. Wannan guda biyun suke ɗaukar lokaci, ɗawafi da sa'ayi. Na ƙarshe shine aske gashi ko kuma ragewa, idan ga mata ne kuma katse kan wato gashin da suke da shi a kansu. Umra, kamar yadda na ce, kowane lokaci ana iya yin ta a tsawon shekara, amma tana da falala idan ta kama a cikin watan azumi, saboda albarkar wannan wata da alkhairan da ke tattare a cikinsa. Don haka wanda ya umra a cikin watan azumi to yana da falalar da wanda ya umra ba wannan lokaci ba ya samu. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Umratun fi Ramadan ta'dilu hijjatan ma'i." Wanda ya umra a cikin watan azumi zai samu lada kamar ya yi aikin hajji tare da ni. To kun ga ɗawainiyar ta ragu kuma ladar ta ƙaru. Daga cikin manya-manyan amfanin da umra take da shi shine za ta ba mutum dama na wadatar lokacin ibada. Kun ga abin da aka ce za a yi awa 2 zuwa 3, wanda ya je umra zai kwana 5 ko 7 ko 10. Sauran kwanukan zai yi amfani da su domin ya yi ayyukan ibada a masallaci mai alfarma. Shi kuma masallaci mai alfarma, yin ibada a cikinsa ya bambanta da yin ibada a sauran wurare. Misali, sallah guda ɗaya a cikin haramin Makka mai albarka tana daidai ko ta fi daraja akan sallah 100,000 ba a wurin ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa: "Salatu fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjid al-haram, wa salatu fi al-masjid al-haram khairun min aw afdalu min alf mi'ati salatin fi masjidi hadha." Sallah a masallacin Annabi ta fi sallah 1000 ba a wannan masallacin ba. Sallah a masallacin haramin Makka ta fi sallah 100 a masallacin Annabi. Kaga kenan wanda ya sallah a birnin Makka yana da lada sama da 100,000 ta sallah wadda aka yi ba a wurin ba. Don haka dama ce babba ga duk wanda Allah ya hore masa kuma ya ba shi hali ya yi sallah, ya yi wannan ibada ta umra a cikin watan azumi. Kada a manta, daga cikin manya-manyan fa'idodin umra shine samun dama ta yin addu'a wurare masu albarka, wurare masu tsarki, wurare masu daraja. Don haka duk wanda Allah ya ba shi iko ya je kuma ya ƙoƙari ya kansa addu'a, ya ma masoyansa da iyalansa, kuma ya ma ƙasar mu addu'a. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya ba mu haɗin kai, Allah ya kawo mana ci gaba, Allah ya kawo mana shugabanci mai albarka. Wanda suke da damar yin umra a wannan azumi sun fi kowa samun damar da za su yi ma ƙasar mu addu'a. Da haka muna fatar kada su yi ƙasa a gwiwa. Allah ya karɓe ba da mu gaba ɗaya, Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Duk da matsin tattalin arziki da ake fuskanta da kuma durƙusar da tattalin arziki da annobar corona ta yi, hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta bullo da wani kyakkyawan tsarin taimakawa musulmai marasa ƙarfi domin su cika ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci ta hanyar bullowa da tsarin adashin gata don zuwa haji. Tsarin adashin gatan don zuwa haji mai sauƙi ne da ke rage tsadar zuwa haji ga al'ummar musulmai. Abubuwan da ake buƙata don fara zubin adashin gatan sun haɗa da lambar BVN da na NIN da shaidar Biyan kuɗin wuta ko ruwa, wato bill. Kana kuma iya rijista ta hanyar shiga shafinmu na yanar gizo, wato hajjsavings.jaizbankplc.com. Sannan ana iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka: 09130010000, ko a garzaya bankin Jaiz mafi kusa, ko hukumar alhazai ta ƙasa, ko kuma hukumar alhazai ta jiha, sannan ka samu halattacciyar riba. Wannan sanarwa ce daga hukumar aikin hajji ta ƙasa NAHCON tare da haɗin gwiwar bankin Jaiz.
Alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmatu.